Mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A makon jiya ne dai aka jiyo tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso ta cikin wani sautin bidiyo yana cewa za su baiwa gwamna mai jiran gado shawara cewa ya yi waiwaye kan yadda aka kirkiro da sabbin masarautu guda huɗu a jihar, da ma sigar da aka bi wajen tuɓe rawanin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kimanin shekaru 3 da suka gabata. Sai dai a jawabinsa na bikin ranar ma'aikata a Litinin ɗin nan, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce sabbin masarautun da gwamnatinsa ta kirkiro za su ci gaba da wanzuwa ko da ya bar mulki.
A wannan magana da ake magana akan wannan, Kwankwaso yana maganar za a rushe ko kuma Ganduje yana maganar ba za a rushe ba. To wannan muke magana gaskiya, mu al'umma jihar Kano ba shi ba ne a gaban mu. Ci gaban al'umma na rayuwa shine a gaban mu yanzu. Muna buƙatar hanya, muna buƙatar asibiti, muna buƙatar wuta.
Mu babban burinmu shine gwamnati mai shigowa ta mai da hankali wajen gina mana tituna, musamman titin nan namu na bayan airport daga Kiss College zuwa Jaba. Wannan shine abin da muke buƙata, ba wai wayannan rigingimu, domin yin wannan rigingimun ba abin da zai kawo mana illa ci baya.
Wasu daga cikin al'ummar Kano kenan dangane da waɗancan kalamai a kan masarautun Kano. Amma kwamar da ya Shu'aibu Ungogo, guda cikin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, na cewa.
Ƙididdigar da aka bayar, akwai matasa da suke cikin harkoki na shaye-shaye fiye da mutum miliyan 2 tsakanin Kano da Jigawa kawai. Don haka da ƙirƙiro masarautu da ruguza masarautu da duk wani abu da ya shafi irin waɗannan abubuwan, duk abubuwa ne na siyasa. Da ƙirƙire-ƙirƙiren ƙananan hukumomi da ƙirƙire-ƙirƙiren jihohi, duk wannan wasu abubuwa ne da mafi yawanci elite, ko kuma in ce mutanen da suke so su dafa madafun iko na ba gaira ba dalili don su zama wani abu, shi sa suke ƙirƙire. Amma a hakikanin gaskiya akwai abubuwan da ya fi damu, akwai abubuwan da ya fi damun al'umma nan, a mai da hankali akan su mana. Saboda haka ni ina ganin irin wannan abubuwan duk ba abu ne da ya kamata mu mai da hankali akan su a halin yanzu. Ya kamata kuma al'umma ma ta duba, kada ta damu da irin abubuwan da 'yan siyasa suke domin su raba kawunan su.
Shi kuwa Dr. Kabiru Sa'idu Sufi, malamin kimiyyar siyasa a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, ya ce.
A nazarci za mu iya cewa a samun irin wannan takun saƙa ɗin ko cece kuce akan abubuwa, musamman a lokacin da gwamnati wata ke fita wata ke shiga, ba sabon abu ba ne a matakai da dama, matakan jihohi ɗin da kuma ibin a ko a ita matakin gwamnatin tarayya ɗin. Amma kuma da zarar an karɓi mulki ɗin, za a shagala kuma da manyan abubuwan da yake su suka shafi al'umma. Sannan wani lokacin akwai abin da yake ƙara bayyana ga musamman gwamnati idan ta shiga, za ta ga akwai watakila wasu abubuwan da da bata gansu ta wannan ɓangaren ba, kuma wani abun a zahirance bai bayyana a gare ta ba, wanda yake idan ya bayyana dole zai sa sai ta sake yin nazarin yadda za ta tunkari kalubalen idan akwai shi. Sai dai a ce a jira kuma a gani idan aka karɓi ragaban mulki din, menene kuma ya kamata a tunkara. Su kansu abubuwan da suke masu mahimmanci din su za su zo su shige gaba da kansu, kuma da su za a shagala.
Abin jira a gani dai shine yadda za ta kasance bayan gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa madafin iko ga sabon gwamna Abba Kabir Yusuf a ranar 29 ga watan nan na Mayu da muke ciki.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.